Kasancewar shi Malam Dikko Umar Raɗɗa ya cika malam ɗin. Kasan shi malam duk abin da yakan aje abin inda ya dace, ba san rai ba. Ya duba ya ga Ɗan Giwa ɗaya daga cikin mutanen da yake da yaƙini za su da shi kunya, ya zaɓe shi cikin sunayen da ya tura domin a bashi minista na tarayyar Najeriya, tattare da wasu manya-manyan 'yan siyasa na jihar Katsina, wanda Allah cikin hikimar shi da iyawar shi ya sa shi shugaban ƙasa a Bola Ahmed Tinubu ya duba ya ga cancanta ta shi wannan bawan Allah mai gidanmu Ahmad Musa Ɗangiwa, ya zaɓe shi don ya tura wa majalisar tarayya ta dattawa don a tantance shi a bashi mukami na shugaban minista a tarayyar Najeriya. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka da nasara gare mu, inda mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu ya zaɓi sunan ɗaya daga cikin haziƙan 'yan siyasa na jihar Katsina, ko in ce jagoran tafiyar siyasar mu ta ƙaramar hukumar Kankiya da jihar Katsina, Ahmad Musa Ɗangiwa, a matsayin wanda za a tantance domin samun mukamin ministan tarayyar Najeriya Abuja. So wannan abu ba ƙaramin abun alfahari ba ne da abun jin daɗi gare mu, musamman mu da muka taho muna gwagwarmaya tun shekara kusan 20 da ta wuce tare da wannan bawan Allah. Mun sani irin alkhairan da ke tattare da shi na gudanar da rayuwa da abubuwa na alkhairi da yawa. A wannan gaɓar ba zan yi nisa ba sai na miƙa cikakkiyar godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Abdullahi Dr. Umar Dikko Raɗɗa, a gwamnan jihar Katsina, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina, gwamna na farko wanda ya samu nasara cikin gagarumin rinjaye ba tare da an samu wata muhawara ta zuwa kotu ganin cewa bai cancanci ya shugabanci jihar Katsina ba. Malam Dikko Umar Raɗɗa yana ɗaya daga cikin manya-manyan abin alfaharinmu, musamman mu 'yan ƙaramar hukumar Kankiya, mabiya Ahmad Musa Ɗangiwa, wanda duk abin da muke so a yi ma shugabanmu ko a ma jagoranmu, Malam Dikko Umar Raɗɗa ya tabbata mashi da shi, wanda cikin Ubangiji shine na farko wanda aka fara ba mukami a jihar Katsina bashin samun nasarar shi Malam Dikko Umar Raɗɗa, wanda aka ba shi sakataren gwamnatin jihar Katsina. Muna godiya da wannan abun alfahari. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma Allah da iyawar shi, kasancewar shi Malam Dikko Umar Raɗɗa ya cika malam ɗin. Kasan shi malam duk abin da yakan aje abin inda ya dace, ba san rai ba. Ya duba ya ga Ɗan Giwa ɗaya daga cikin mutanen da yake da yaƙini za su da shi kunya, ya zaɓe shi cikin sunayen da ya tura domin a bashi minista na tarayyar Najeriya, tattare da wasu manya-manyan 'yan siyasa na jihar Katsina, wanda Allah cikin hikimar shi da iyawar shi ya sa shi shugaban ƙasa a Bola Ahmed Tinubu ya duba ya ga cancanta ta shi wannan bawan Allah mai gidanmu Ahmad Musa Ɗangiwa, ya zaɓe shi don ya tura wa majalisar tarayya ta dattawa don a tantance shi a bashi mukami na shugaban minista a tarayyar Najeriya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya mana jagoranci da mu da su gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya hidda mu kunyar su da kunyar al'ummar Najeriya gabaki ɗaya.
A matsayin Arta Ahmad Musa Ɗangiwa, masani akan gine-gine na ayyuka, gidaje da sauransu, to sai Allah ya kaddara aka ba shi ma'aikatar ayyuka da gidaje ta tarayya, to wani irin kira za ka yi gare shi idan ya samu wannan matsayi?
To alhamdulillahi, kamar yadda dai na fara faɗi da farko, Ahmad Musa Ɗangiwa mutum ne wanda ke da haƙuri da amana, wanda duk mutumin da ke jihar Katsina tabbata har ga Allah babu mai jayayya akan wannan al'amuran. Babu mutum ƙwara ɗaya cikin makiya da masoya wanda yake jayayya da haƙuri da amanar Ɗangiwa, wannan babu ita. So kiran da zan yi ga Ahmad Musa Ɗangiwa cewa ya linka ƙoƙarin shi bisa wanda aka san shi da shi. Sanin kowa ne ya riƙe Hukumar bada lamuni ta gidaje ta tarayyar Najeriya, wanda ya aje tarihin da shekara 25 da ƙirƙirar ita wannan hukuma ba a samu irin nasarar da ya samu cikin shekara 5 ba. So ina kira gare shi da ya ƙoƙari watan ya structuring ainihin ita wannan hukuma da za a bashi. Idan Allah ya sa an bashi hukuma ta Ministry of Housing din ta gidaje da sauran infrastructure, ya tabbatar da cewa ya yi fiye da abin da ya a Federal Mortgage Bank. Wannan shine abin da nake kira gare shi. Na tabbatar ga Allah yin hakan ya tabbatar da cewa ya hidda mai girma gwamna kunya, ya hidda al'ummar jihar Katsina kunya, mu magoya bayan shi ya hidda mu kunya, kamar yadda ya a Federal Mortgage Bank ya fidda mu kunya. Muna iya bugun ƙirji ko ina a nan kasai da cewa namu ne kaɗai ya tafi ya je riƙa mukami shekara 5, babu wani tuntuɓa, tuhuma ko ƙwayar zarra ta tare da shi, kuma kowa ya da abin da ya yi. So muna son hakan ta ƙara maimaita kanta, ko in ma son samu ne tafi haka, domin fin hakan ya nuna mana cewa mun samu jagora na alkhairi wanda ya hidda mu kunya, babu wanda ya isa ya kalle mu ya ce mana ga halin da mai gidanku yake ciki. So wannan muna fatan Allah ya sa ya yi hakan ko ya mafi abin da muke tunani a cikin zuciyarmu, wanda muka kyautata zaton haka.
Daga ƙarshe, wani fata za ka yi?
To, ina mashi fatan alkhairi, kuma zan yi kira gare shi da cewa an yi mukami shekara 5 ta gabata, mun ga irin ƙwazon da ya na ganin taimaka ma al'umma ta ɓangaren 'yan gudun hijira, 'yan jam'iyyar APC, gajiyayyu, matasa, inda aka koya musu sana'o'i, aka yi musu kyaututtuka, aka ƙara taimaka ma 'yan siyasa. Su wannan karan a linka abin da aka yi, domin Allah shi kamar da gaya maka, Ahmad Musa Ɗangiwa mutum ne wanda in yi maka alheri kai da shi bai son wani ya sani. Irin abin nan ne da manzo Allah sallama yake cewa a cikin wani hadisi wanda ya ce sab'atu yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillihi, al-imam al-adalu wa shabbu nasha'a fi ibadati rabbih wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Wannan tafi kai tsaye wanda aka ce wa rajulun, da mutumin da baya da sadaka a fa hatta la ta'lamu shimaluhu ma za tunfiqu yaminu.
Malam Abdullahi Ɗangaji.
Ya ce mutumin da ya ba da kyauta sadaka ya ɓoye, hagun shi bata san abin da damar shi ta ba da ba. So wannan shine halin Ahmed Musa Dangiwa. So amma wannan karan muna son a yi hakan, amma kuma da yawa abubuwan da yake na alkhairi a bayyana su, domin magana ce muke ta siyasa. Muna zuwa wurare daban-daban inda ake kalubalantar mu da cewa mai gidanku baya kaza, baya kaza, kuma mu mun san ƙarya ne. A jihar Katsina, cikin mutanen da aka ba mukami a gwamnatin Buhari, a kawo mutum kwara ɗaya wanda ya kwatankwacin abin da Ahmed Musa Ɗangiwa na kyauta ma al'umma ta fuskar taimaka masu lokacin buƙata, kamar da gaya maka 'yan gudun hijira, kamar da gaya maka 'yan jami'a idan azumi ya yi, kamar da gaya maka matasa ta koya musu sana'a da sauransu, da kuma 'yan siyasa. Ba gori ba ne, mu yake ba ya ce mu je mu kai kuma kan mu haɗi. Duk basaraken da ke jihar Katsina babu wanda mu taimaka ma ba daidai gwargwadon ƙarfin shi. Babu ɗan siyasa wanda ya kai matsayin ɗan majalisa ko ciyaman ko kwamishina ko waye shi wanda ni ta hannuna ko ta hannun wanda muke cikin hidima da su ba a taimake shi ba. Yana haɗa mu bayyana, hana mu bayyana. Mun sha mu tai tarurruka ya ce kada mu gayyace ku a matsayin ku na 'yan jarida, mu ne dai muke saba doka mu je mu gayyace ku. So wannan karan tsakani ga Allah mu shawarar da mu bashi shine cewa to idan an ba albasa ruwa a zan ba yalo, idan an yi domin Allah kuma a yi dan siyasa, dan mu ba dai ba wai abin da sa ake bayyana abin siyasa dalilai ne masu yawa. Na farko, wani zai kwaikwaya, ka samu lada. Na biyu kuma za ka hita kunya ta mutanen da ke goya maka baya su samu abin faɗi ga al'umma, domin in an je an tsiye su a wani wuri suna da abin da za su faɗi na shaida cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kamar yadda ni nake faɗi. Na ƙara
Sai ka Honorable Architect Ahmad Musa Dangiwa, damar da ya samu ya yi abubuwa da dama na alheri, amma mutane ba sani ba saboda bai su a bayyana.
Su ne nake gaya maka, mu yake turawa ya ce mu je mu kai miliyoyi ɗaruruwa ba iyaka, ya ce ku je ku taimaki marasa lahiya, ku je ku taimaki masu buƙata musamman da azumi, ku je ku taimaki 'yan gudun hijira, ku je ku taimaki 'yan jam'iyya, ku je ku taimaki sarakan gargajiya, ku je ku taimaki, ku taimaki, ku taimaki, ku taimaki, amma sai ce kan mu haɗi. Ban manta akwai shekarar da ya ba mu kayayyaki saman naira miliyan 90, muka zagaya kowace zone na nan ƙasar muka raba. Da muka tafi da 'yan jarida suka ba da labarin, ni sai da ya mun haɗa. To wannan karin tsakana ga Allah, in dai za a yi, So lalle hakikan mu sai mun haɗi duk abin da muka yi, sai mun haɗi. Ba shi ya haɗi ba, mu dai in ya aminta da amincewar shi akan abin da muke kaiwa, so za mu haɗi. Haɗin yana ba da abubuwa guda uku. Na farko, mu da aka aika an san mun kai. Na biyu, jama'ar da ake mawa, sauran mutane su san cewa ana yi don su saka shi cikin addu'a, Allah Ubangiji ya mashi jagoranci. Wannan shine kiran da zan yi gare shi. Ina addu'a Allah Subhanahu Ta'ala ya kama masu, Allah Ubangiji ya taimaki gwamnatinmu ta jihar Katsina da gwamnatin tarayyar Najeriya. Allah Ubangiji ya ba mu ƙasar mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Sannan zan ɗan yi wani tsokaci kaɗan game da rayuwar da al'umma take ciki yanzu. Abubuwa sun zo sun faru da Allah ya jarabci wannan gwamnati daga shigarta, abubuwa sun zo sun haƙi sun tashi. To tsakani ga Allah, komi ka na rayuwa, babu abin da ke sa a samu natsuwa, a samu biyan buƙata sai haƙuri. So ita gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wannan abin ne da kyakkyawan manufa, wanda insha Allahu jama'a za su amfana da wannan abin. A ɗan ƙara haƙuri, a ɗan saurara, bi iznillahi mu ma da muke shugabancin muna ji a jikinmu da mu da manyanmu. So duk abin da ke daidai, na tabbata har ga Allah gwamnatin tarayyar Najeriya kan shi za ta tsaya kuma shi za a yi. Ina kira ga al'umma, maimakon mu tsaya muna taimakan mu jihon maganganu, kusan abin ba karewa zai ba. Shugabanci ne, dole sai da shugabanci ake rayuwa. So in ma wanda ke kai baka san shi, Allah zai kawo maka wani. So in wanda Allah ya kawo maka din shi, in baka mashi fatan alheri ba, kai mashi addu'a Allah ya kama hannun shi, kusan kullun cewa za a yi kwambaje da yau. So ina kira ga al'umma da mu ƙara haƙuri, mu shugabanninmu fatan alheri, mu kuma tuba zuwa ga Allah ga sabukan da muke yi domin mu samu kyakkyawan sakamako. Musamman in ka diba yanzu damana ake ciki, za ka kalli wasu wuraren ma ruwan har yanzu bai isa ba. Za ka ga amfani ya kama amma ruwa bai isa ba. So duk lokacin da wani abu ya dame ka na rayuwa, an ci ka koma ga Allah, ka tuba, ka je ka bincike, ka ga wasu laifuka da kake yi wa'anda ba daidai ba, ka yi ƙoƙari ka rage wasu, ka ko kuma inda hali ka bar su duka domin ka samu kyakkyawar rayuwa.